'Yan wasan kwaikwayo da mawaƙa a yankin kudancin Najeriya sukan shiga harkokin al'ummar yankin a dama da su, har ma sukan yi uwa da makarbiya wajen fafutukar kwato haƙoƙin mutanen yankin. Sai dai kuma akasin haka ake samu ga takwarorinsu na yankin arewacin Najeriya, inda ba kasafai suke shiga harkokin jama'a a dama da su ba. Ali Nuhu jarumi ne a masana'antar wasan kwaikwayo ta Kannywood, wanda kuma yake shiga a dama da shi a masana'antar 'yan Nollywood da ke kudancin ƙasar. Ya bayyana dalilin da suke sanyawa jaruman arewa suke tsayawa daga baya-baya irin wannan yanayi.
Wani lokacin sai ka ga kamar ma kai a matsayinka na celebrity, in zaka shiga wata magana kamar shishigi zaka yi wa mutane. Ka je Twitter, a nan ne zaka ga an sa celebrities ɗin arewa a zage su, a kushe su, a yi musu wulakanci yadda rai yake so. Haka zalika wani lokaci a Facebook da su Instagram. Wannan shine dalilan da yasa kaga mutane suna ja baya, ba wai ba sa son shigowa ba ne. Yanzu ka je kamar fannin taimako, ai kaga abu da yawa za ga 'yan Kannywood da kuma dai sauran celebrities na arewa suna shiga.
A ɓangaren mawaƙa, Malam Aminu Ladan da aka fi sani da Ala ya ce rashin kishin al'umma ne ke jawo irin waɗannan matsaloli, domin rarrabuwar kai da kwaɗayi shine ke raba kansu.
Wato kishin kai muke, ba kishin ƙasa ko kishin yanki ba, ba kishin al'umma muke ba, kowa ka gani takai takai yake yi. Sannan kuma haka wato ainihin magoya baya da mawaka da masu shirin fina-finai da sauransu, haka aka mai da su wato ainihin karnukan yaƙin neman zaɓe ko kuma karnukan farauta. Saboda haka kowa in an taso da wani abu aka ce ku je ku yi kaza, saboda haka sai ga shi sa ga kawuka ya rarrabu. Ko mutane suna kukan cewa babu security a arewacin Najeriya, wanda duk duniya ta riga ta san haka, sai ga kuma an ware wasu mawaka an ba su kuɗi sun koma suna tabbatar da cewa akwai security, kawai siyasa ake yi. To komai mu a arewa mun mai da shi siyasa.
To amma ga jarumai mata irin su Saratu Gidado da aka fi sani da Dasu, ra'ayinta ya kusa daidai da na jarumi Ali Nuhu, domin ta ce rashin ɗaukar su da daraja shine ke sawa suke janye jikinsu.
Wato mu 'yan Hausa fim kuma, ko kuma ce celebrities na nan arewa, lokacin da muka shiga harkar fim har izuwa yanzu kyamatar mu ake yi, kuma mutanen namu su suke kyamatar tamu. So da haka a haka muka yi haƙuri muke ci gaba da sana'ar mu, san mu dai mun san sana'a muke yi. Domin kaga ko aure aka je nema zaka ji ana cewa a yar wasan Hausan zaka aura, yar wasan ka rasa wadda zaka aura sai yar fim. Amma yau an waye gari mutane cewa wai ba mu fito zanga zanga ba, ba mu fito, mu da ba mutane mu da mai komai ba. Misali kuma wace zanga zanga mutum mu da muke a raɓe a rarraɓa fa muke fa a cikin jama'a fa, kamar mu ma ba bil adama ba ne.
Sai dai kuma idan aka duba zanga-zangar da aka yi da yammacin jiya, za a ga fuskokin wasu daga cikin jaruman, labarin da ke nuna cewar sannan a hankali an fara fahimtar juna. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano.